Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda dakaru suka hango uwan mayu goye da Hirama ta durfafo inda suke, sai suka firgice, suka hau ɗana kibiyoyi akan baka suka saita ta. Take Uzaifa ya daka musu tsawa ya ce, a kul ɗayan ku ya harbe ta, domin 'yar uwanmu ce musulma. Ko da jin haka sai dakarun suka sauke bakansu ƙas, suka cika da tsananin mamakin yadda wannan shiryayye aljana mai siffar ban tsoro ta karɓi addinin musulunci. Nan muka tsaya a wancan shirin, kuma za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Sarki Uwaisul Ƙarni ya ba da umarni a tafi can kusa da inda wannan kogi yake, inda su sarki Sha'aran suka je suka tsaya, ce a je a kafa tantuna, amma a samu tazara ta aƙalla zira'i 70 a tsakani, yadda dai suna iya hango su su ma haka. Nan take kuwa aka bi wannan umarni, da zuwa aka iske tuni jama'ar sarki Sha'aran sun gama kafa nasu tantunan. Da haka su ma dakarun sarki Uwaisul Ƙarni sai suka hau aikin kafa nasu tantuna. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa suka kammala. Gashi dai kowace runduna tana hango kowane ɓangare. An zuba dakarun tsaro sun kewaye sansaninsu don gudun kada a kawo farmakin samame na bazata. Lokacin da sarki Sha'aran ya shiga tantinsa ya zauna ya huta, aka kawo masa abinci da giya, ya yi hani'an, sai ya tura aka kira Okasha da Lafirat. Amma kafin su zo, tuni ya yi bincike a cikin hallar tsafinsa. Da shigowar Okasha da Lafirat sai suka zauna gefe ɗaya suka fuskance shi suka yi shiru. Sarki Sha'aran ya dube su cikin nutsuwa, tamkar bai sha wani abu na maye ba. Ya ce, abin da nake so da ku shine ku saurara da kyau ku ji abin da zan gaya muku, domin idan kuka yi kuskure guda ɗaya a cikin aikin da zan ba ku yanzu, shikenan dukkanin shirinmu ya ruguje, babu wanda burinsa zai cika daga cikinmu. Da farko dai ina so ku sani cewa ba wani abu bane ya sa na tsaye da wannan yaƙin ba, face gano cewa idan aka ci gaba da shi ba mu da nasara, domin sai an kashe mu gaba ɗaya mu a wannan karan. A yanzu haka daga cikin dakaru na mutum miliyan 4 an kashe mutum miliyan 1.5, saura miliyan 3 cif. Ba komai ne yasa suka samu wannan nasara ba face farmakin samaman da suka kawo a lokacin da jama'a take bisa kan wannan tsauni. Ashe su tuntuni sun laɓe a cikin daji a kwance cikin duhuwa suna kallon mu, sai bayan mun hau kan tsaunin sannan suka saɗaɗo suka afka mana. A cikin binciken da na yi ne na yanzu na ga duk wannan al'amari a madubin tsafi na. Idan har muna son mu ci su da yaƙi kuma mu je har can birnin Darul Husub mu karya katangar su, ya zama na cewa kai Okasha ka hau kan karagar mulki, to dole ne mu yi abu uku. Abu na farko, dole ne mu yi abin da zai ɗauke musu hankali a nan dajin, sannan mu sulale ba sani ba mu tafi can birnin nasu, ko da kuma uku nan ne jal, domin mu kaɗai za mu iya cin garin da yaƙi. Abu na biyu, dole ne mu sato 'yata Gimbiya Lafirar daga sansaninsu, domin idan har tana tare da su za ta iya musu jagora zuwa can birninmu su je su kuɓutar da rayuwar dakarun nan nasu waɗanda muka tsare, da kuma rayuwar Luhaira 'yar likita Abu Sharhas a can gidan gona ta, inda aka killace ta tsawon shekara da shekaru. Kun sani cewa ba da wani buri wanda ya fi ne fasadi da wannan yarinya Luhaira, amma ba zan taɓa samun damar hakan ba sai bayan mun ci birnin Husub da yaƙi, mun kawar da musulunci, mun shimfiɗa kafirci da addininmu na tsafi. Lokacin da sarki Sha'aran ya zo na a zancensa, sai hankalin Okasha da na Sazira da dugunzuma ainin. Okasha ya dubi sarki Sha'aran cikin damuwa ya ce, ya wannan babban sarki, yanzu ta ya kake ganin za mu iya sato Lafirat daga cikin wancan sansani na su Uzaifa? Ta ya kake ganin za mu sulale mu tafi can birnin Darul Husub ba tare da sarki Uwaisul Ƙarni sun sani ba? Wannan abu ne na uku wanda dole ne mu yi shi idan har muna son mu samu wannan nasara akan abokan gabanmu, domin baka bayyana mana shi ba. Sa'ad da sarki Sha'aran ya ji waɗannan tambayoyi sai bushe da mahaukaciyar dariya har da bingirewa a ƙasa, tamkar ba zai daina dariyar ba. Daga can sai ya tsuke bakinsa ya haɗe fuska ya ce, dangane da abu na uku wanda ban bayyana muku shi ba, abu ne wanda ba ku ne za ku aikata shi ba. Ba komai ba ne wannan abu face sato Muzaira matar sarki Uwaisul Ƙarni, mahaifiyarka.
Wacce yanzu haka an tsare ta a kurkuku sakamakon yunƙurin kashe Sarki Uwaisul Ƙarni da ta yi. Dole ne mu sato ta kafin ma ka tono waɗannan layu guda huɗu, domin ita ce kaɗai za ta iya sanar da ni abin da zan yi na iya hallaka Sarki Uwaisul Ƙarni a filin yaƙi. Lalle ni da kaina zan silale na je birnin Darul Husuf na sato Muzaira. Yanzu sai ku sake nutsuwa ku ji bayanan da zan yi muku akan yadda za ku samu nasarar yin abubuwa biyu. Na farko, wato sato Lafirat da tafiya zuwa birnin Darul Husuf, wanda duk a rana ɗaya za mu yi su. Da farko, a gobe idan gari ya waye za mu fito filin yaƙi. Na buƙaci a ci gaba da wannan yaƙi, amma ta hanyar zaɓar gwanayen sadaukanmu da nasu guda 12 biyu su kara. A gobe kuma za a zaɓi mutum 100 100, a jibi kuma mutum 500 500, a rana ta huɗu kuma mutum 1000 1000. Mu yi yarjejeniya kan cewa haka za a ci gaba da yaƙin har mu ƙarar da su ko kuma su su ƙarar da mu. A wannan rana ta uku da za a yi yaƙin mutum 500, ɗaya daga cikinmu zai ɓadda kama ya shiga yaƙin yadda ba za a gane shi ba. Abin da nake buƙata kawai shine ya yi iya ƙoƙarinsa ya sato gawar ɗaya daga cikin abokan gabar, ya kawo ta sansaninmu a ɓoye ba tare da wani ya gan shi ba. Tufafin jikin badakaran muke so za mu yi amfani da shi idan dare ya tsala. Wannan tufafi shi ɗaya daga cikin ku zai sanya a cikin daren, ya je har sansanin nasu ya sato Gimbiya Lafira ta ƙona hali ta hanyar amfani da dukkan hikimarsa, domin tsafi ba zai tasiri ba a cikin wannan al'amari. Idan har aka samu wannan nasara, to a daren ne zan kira wani aljani na wanda zai ɗauke mu a sama da mu ya keta ta cikin samaniya ba tare da maƙiya sun gan mu ba, ya kai mu har can kusa da ƙofar birnin Darul Husum. A cikin daren za mu afka mutanen birnin, mu ci su da yaƙi da ƙarfin tsaya, mu kafa gwamnatinmu. Su kusa Sarki Uwaisul Ƙarni suna nan filin yaƙi suna jira gari ya waye a ci gaba da yaƙi, ban san taɓargazar da muka tafka musu ba. Yanzu a cikin ku wane ne yake ganin zai iya samo gawar badakaran abokan gaba kuma ya sa tufafinsa ya shiga sansaninsu cikin dare ya sato Lafirar? Ko da jin wannan tambaya sai gardama ta sarƙe tsakanin Sazirar da Okasha. Kowannensu na cewa shi ne zai wannan aiki cikin nasara ba tare da an samu kuskure ba. Ko daga nan haka sai Sarki Sha'aran ya shiga tsakani, suka yi shiru, sannan ya dubi Sazira ta ce, ke mecece hujjarki ta ganin cewa lalle zaki fi Ukasha samun nasarar yin wannan aiki? Sazira ta yi gyaran murya ta ce, ya kai abbana, ka sani cewa ni ya mace ce, saboda haka mata sun fi maza iya makirci da iya shirya tugu. Ko da jin haka sai Sarki Sha'aran ya murmushi ya ce, na ji take hikimar, kai kuma fa? Ukasha ya gyaran murya ya ce, ya shugabana, ni babbar hujja ta ita ce ni na fito ne daga cikin waɗannan mutane, don haka ni ne na fi sanin dukkanin dakarunsu na tsaro, kuma ni ne na san dukkan sirrinsu na ɗan da tarkon kama abokan gaba. A taƙaice dai masu iya magana sun ce da ɗan gari akan ci gari. Ko da jin haka sai Sarki Sha'aran ya bushe da dariya ya ce, tabbas na fi samun natsuwa da naka jawabin, don haka kai ne za ka yi wannan aiki nan da cikar kwana 3. A can tantin Sarki Uwaisul Ƙarni kuwa, kamar yadda Sarki Sha'aran ya zauna ya gana tare da Sazirar da Okasha, haka shi ma Sarki Uwaisul Ƙarni ya zauna tare da Uzaifa da Lafira domin su tattauna dangane da yadda za su bullo wannan yaƙi, domin ba san manufar Sarki Sha'aran bisa dalilin tsayar da yaƙin ba, kuma idan gari ya waye ban san abin da zai zo da shi ba. Sarki Uwaisul Ƙarni ya dubi Uzaifa da Lafira da ce, yanzu ku a tunaninku da kuma hangen nesan ku, me kuka fahimta dangane da tsayar da wannan yaƙi da Sarki Sha'aran ya yi, ya gudu shi da jama'arsa zuwa bakin wannan kogi? Kuma me kuke tunani zai iya shiryawa a nan gaba wanda zai iya cutar da mu? Yayin da su Uzaifa suka ji wannan tambaya sai duk suka ƙara nutsuwa suka shiru. Daga can sai Lafira ta numfasa ta dubi Sarki Uwaisul Ƙarni cikin biyayya ta ce, ya shugabana, ni a gani na mahaifina ya janye wannan yaƙi ne domin ya ga alamar cewa ba su da nasara a kanmu, kuma abin da nake hangen zai faru nan gaba shine zai iya ƙoƙarin kawo mana farmakin samami a cikin dare. Da haka dole ne ka sa dakarun ka su ƙara ƙarfin tsaro a wannan sansani namu, a zamana cewa koyaushe a cikin shirin yaƙi muke, kuma koya muka ji wani motsi mu kai hari wajen babu sassauci. Yayin da Sarki Uwaisul Ƙarni ya ji wannan batu sai jinjina kai ya ce, Tabbas kin yi tunani mai kyau, kuma lalle za mu yi amfani da wannan shawara taki. Sarki Uwaisul Ƙarni ya dubi Uzaifa ya ce, kai kuma fa mai kai tunani akan wannan al'amari kafin nima Ubangiji na ya nusar da ni bisa abin da ya zo a cikin mafarkina? Ko da jin wannan tambaya sai Uzaifa ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai abbana, ni a tunanina da hangena lalle ruwa baya tsami banza. Tabbas masu iya magana sun ce shi yaƙi ɗan zamba ne. Na haka lalle akwai wata yaudarar da sarki Sha'aran ke ƙoƙarin shirya mana cikin wannan yaƙi. Abu ne mawuyaci ya kawo mana harin samami a cikin dare, tunda muna dab da juna, ido na kallon ido. Ku dubi sansanin su ko ina a haskake yake da fitilun itatuwa, haka mu ma namu. Da haka babu wani ɓangare da zai wani yankuri ba tare da ɗaya ɓangaren ya gani ba. Idan ma har zai shirya wata dabara ko wani tugu, dole sai idan a lokacin da aka ci gaba da yaƙin. Abin da nake so da mu shine da zara an ci gaba da yaƙi, lalle mu sa ido akan abokan gaba, kuma ta kowane hali kada mu bari mutum ɗaya daga cikinsu ya shigo cikin wannan sansani namu. Kuma duk yadda za mu yi lalle ne mu ƙoƙarin ƙwato Yarima Ukasha daga hannunsu a matsayin fursunan yaƙinmu, domin shi ne kaɗai ya san sirrin birninmu, kuma shi ne kaɗai zai iya shiga birnin ya cutar da jama'anmu ko kuma ya tono waɗannan layu daga ƙarƙashin katangun birnin namu. Abu na uku da ya kamata mu yi shine lalle da zarar an fara ci gaba da wannan yaƙi, mu samu wani daga cikinmu wanda zai silale ba tare da an gan shi ba ya tafi can birnin Shumbul, ya je har inda aka ɓoye mutanenmu da inda aka ɓoye Sulayyar 'yan likita Abu Sharkas, ya ceto rayuwarsu. Ina ganin idan muka samu nasara aikata haka, bukatar mu za ta biya kuma za mu samu cikakken nasara akan abokan gaba. Sa'ad da Uzaifa ya zo daidai na a jawabinsa, sai sarki Uwaisul Ƙarni ya jinjina kai ya shiru yana nazarin al'amarin har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can kuma sai ya ajiye zuciya ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa ka zo da shawara mafi kyawu. To amma yanzu tsakanin kai da Lafirat, wane ne zai iya zuwa can sansanin Shumbul ya ceto rayuwar jama'a ma cikin nasara ba tare da an samu matsala ba? Kuma wane ne zai taya mu tabbatar da tsaro a wannan sansanin yaƙi namu? Ko da jin wannan tambaya sai Uzaifa da Lafirat suka dubi junansu suka yi shiru. Daga can sai Uzaifa ya ce, ni ina ganin cewa dole sai da ɗan gari akan ci gari. Lalle Lafirat ce ya kamata ta tafi can birnin su ta ceto rayuwar jama'ar mu da ta Sulairat, tunda ta san a inda suke kuma ta san duk irin matakan tsaron da ke wajen. Ni ko sai na tsaya nan filin yaƙi na tabbatar da tsaro, kuma na taya ku yaƙi har Allah ya ba mu sa'a akan abokan gaba. Ko da jin haka sai hankalin Gimbiya Lafirat ya dugunzuma, ta ce, ai idan aka yi haka ni burina ba zai taɓa cika ba na ganin cewa na kashe mahaifina da ‘'yar uwata da hannuna, tunda wataƙila ba na nan za a yi wannan yaƙi. Ku tuna cewa na yi alƙawari ba zan karɓi addinin ku ba har sai na ga na cika wannan burina ba. Shin ba kwa so na karɓi addinin naku ne? Sa'ad da sarki Uwaisul Ƙarni da Uzaifa suka ji wannan tambaya sai jikinsu ya sanyi. Suka sunkuyar da kawunansu ƙasa suka yi shiru ba su ce ƙala ba. Daga can sai sarki Uwaisul Ƙarni ya ɗago kai ya dubi Lafira da ce, ya ke ‘'yata, haƙiƙa kin yi babban ganganci da kika ɗaukar kanki wannan babban alƙawari mai nauyi kuma mai wuyar cikawa, tunda a koda yaushe za ki iya rasa rayuwarki. Kin ga ko idan har kika mutu baki karɓi addinin mu ba, kin mutu kafira, baki da rabo gobe kiyama. Ni a yanzu tawa shawarar kuma bisa hangena ke da Uzaifa za ku tafi can birnin Shumbul, domin a hangena ke kaɗai ba za ki iya wannan aiki ba na ceto rayuwar jama'anmu da Talasira, saboda babu wani abu da kike takama da shi sama da tsagwaron iyakar ƙarfin damtsanki da na sirrukan tsafi. Na tabbata mahaifinki ya fi ki ƙarfin sihiri, na haka ba za ki iya ratsa hijaban da ya sanya ba na bayar da tsaro a wuraren da ya ɓoye jama'ar tamu. Shi ko Uzaifa zai iya keta hijaban da ƙarfin addu'a. Kin ga kenan kuna buƙatar juna ku biyun, tunda ke kin san wuraren da za a je, shi kuma zai iya shiga ko ina. A gaba ɗaya dakarunmu babu wanda zai iya tarar sarki Sha'aran face ni. Haka kuma na yarda da sauran dakaruna a cikinsu akwai waɗanda za su iya taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Zan yi iya ƙoƙarina na ga na halaka sarki Sha'aran, sannan na fuskanci ‘'yarsa Sazirat.
Babban matsalar mu ita ce ta yaya za mu iya sato Yarima Ukasha daga cikin sansanin yaƙin su a lokacin da ba a yaƙi, musamman cikin dare. Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Huzaifa da Lafirat suka sake kallon juna a karo na biyu suka yi shiru. Lafirat ta ajiyar zuciya ta ce, ni kaɗai ce zan iya wannan aiki, tunda na bi ku sanin dukkan matakan tsaron da ke sansanin mutanenmu, kuma zan iya amfani da makirci irin namu na mata. Amma ina buƙatar kwana 2 rak ne nazari akan wannan al'amari. Sarki Uwaisul Ƙarni ya murmushi ya ce, na baki wannan dama, amma ki sani cewa lallai a ranar kwana na biyun nake son ki cika wannan aiki. In ya so kashe gari sai ku san yadda za ku iya sulalewa ku tafi can birnin Shambul ba tare da kowa ya sani ba. Lafira ta maida Sarki Uwaisul Ƙarni martanin murmushi sannan ta ce, an gama ya shugabana. Kashe gari da safe bayan jama'ar kowane sansani sun kimtsa, sai Sarki Sha'aran ya sa aka busa ƙahon ci gaba da yaƙi. Nan take dakaru na kowane ɓangare suka yi sahu-sahu akan layi aka fuskanci juna. Mahaya layinsu daban, mayaƙan ƙasa ma haka, 'yan baka daban, masu masu daban, haka ma masu takubba. Bayan kowane ɓangare ya gama shiri tsaf, sai Sarki Sha'aran ya zaburi dokinsa zuwa tsakiyar filin yaƙin ya tsaya. Ko daga nan haka sai shi ma Sarki Uwaisul Ƙarni ya zaburi nasa dokin ya tunkare shi, har yana shirin zare takobinsa domin a zatansa su ne za su fara buɗe fagen yaƙin. Sai Sarki Sha'aran ya dube shi ya murmushi ya ce, ai ba fitowa ne domin mu yaƙi ne da kai ba, na fito ne domin kai ma ka fito mu tsara yadda za a ci gaba da wannan yaƙi, domin mu gaggauta kawo ƙarshen yaƙin kuma mu kece raini a tsakaninmu. Idan har ka yarda da kanka kuma ka yarda da mayakanka, ina son mu fara fito na fito da mutum 12 biyu daga cikin jama'an mu sai yaƙi juna a yau. Gobe kuma sai mu fito da mutum 100 100, jibi mutum dubu dubu. A ranar kwana na uku mu ninka su 10. Haka za a ci gaba da yaƙi har mu ƙare shi. Ko da jin wannan batu sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya shiru yana nazari, kawai sai ya addu'a cikin zuciyarsa ya ce, Allah ka ba mu sa'a cikin wannan sabon salon yaƙi da abokin gabanmu ya tsaro da shi, kuma idan wani makircin yaƙi ne ya shirya mana, kada ka ba shi nasara a kanmu. Ko da gama wannan addu'a sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya dubi Sarki Sha'aran ya ce, na yarda da kaina kuma na yarda da dakaruna. Na yi imani cewa Ubangiji na zai ba mu sa'a a kanku, don haka na amince da wannan tsari da ka zo da shi. Ko da jin haka sai Sarki Sha'aran ya tuntsire da dariyar mugunta irin tasu ta kafirai, sannan ya ce, mu je zuwa mahaukaci hakura. Kawai sai kaɗa linzamin dokinsa ya juya da baya a guje koma cikin jama'arsa. Shi ma Sarki Uwaisul Ƙarni ya koma cikin tasa jama'ar. Jim kaɗan sai ga dakaru 12 sun fito daga cikin kowane ɓangare sun nufi tsakiyar filin yaƙin. Su dai waɗannan dakaru 12 ƙwararru ne masana yaƙi, kuma abin kamar haɗin baki, domin kowane ɓangare ya zaɓi dakaru mafiya sa'a a wajen yaƙi waɗanda a tarihin yaƙe-yaƙensu ko rauni ba a taɓa ji musu ba. A ɓangaren mayaƙan Sarki Uwaisul Ƙarni kuwa, cikin waɗannan mutane 12 akwai wani saurayi sadaukin gaske mai suna Aba Huraira. Aba Huraira ya kasance kyakkyawan saurayi ma'abocin hidima addini, kuma yana da tarin ilimi na Alƙur'ani da sauran littattafai na addini. Shekarunsa gaba ɗaya ba za su fi 23 ba. Ya kasance makusancin Sarki Uwaisul Ƙarni, domin kusan kullum koyaushe suna tare dare da rana ba sa rabuwa face idan lokacin bacci yayi. A kullum Aba Huraira ne ke kula da shimfiɗar Sarki Uwaisul Ƙarni. Ya aminta da shi ainin kuma yana matuƙar ƙaunarsa shi ma haka. A taƙaice dai sun shaƙu da juna. Tun Aba Huraira yana da shekaru 11 ke wa Sarki Uwaisul Ƙarni wannan hidima ta kula da shimfiɗarsa, kuma tun a sannan Aba Huraira ya taso da tsananin farin jini a wajen 'yan matan birninsu. Amma har ya cika saurayi bai taɓa yin soyayya ba, kuma bai yi tunanin yin aure ba. Bisa wannan dalili ne wata rana Sarki Uwaisul Ƙarni ya kirawo shi suka kaɗaita a cikin turakarsa ya dube shi ce, ya kai babban masoyina Aba Huraira, kai sani cewa Allah ya maka gagarumar baiwa guda biyu. Ka kasance kyakkyawan saurayi kuma sadauki abin kwatance, domin a duk faɗin garin nan babu gaba da kai face ‘'ya'yana Uzaifa da Ukasha.
Abu na biyu, Allah ya baka tarin ilimi mai yawan gaske tun shekarunka ba su kai haka ba. Me zai hana kai aure da wuri ko Allah ya sa ka haifa mana waɗansu 'ya'yan irinka? Sa'ad Aba Huraira ya ji wannan batu na sarki, sai sun koyar da kansa ƙasa cikin alamun kunya yana yaƙe ya ce, ya shugabana, kai ne mafi sani na duk faɗin wannan gari namu. Ni maraya ne, kuma tun na da shekaru 7 a duniya iyayena suka mutu a wani yaƙi da aka yi da mutanen birnin Shambul. Tun daga sannan na da hannunka ka zama uwata kuma ubana. Ba na da wani abokin shawara sama da kai. Ya shugabana, wallahi ban isa na zaɓa kaina mata aure ba, kuma duk zaɓin da ka bani shi zan karɓa. Ko da jan haka sai hankalin sarki da gunzuma ya ce, haba ya kai Aba Huraira, kai sani cewa kowace zuciya akwai abin da yakan ƙawata a cikinta. Ba lalle ba ne zaɓi na ya maka daɗi. Da jin haka sai Aba Huraira ya numfasa ya ce, ai ku har abada ni ba zan iya wa kaina wannan zaɓi ba, domin tuntuna na ɗauki wannan alƙawari a zuciyata cewar babu abin da zan gudanar da shi na rayuwata face bisa kan umarninka. Ya shugabana, na sani cewa Allah ya baka baiwa ta ganin al'amura da za su faru a gaba cikin mafarkinka, saboda haka kai mun istihara bisa wannan al'amari. Duk abin da Allah ya nuna maka a kaina a cikin mafarkin, ka zartar da shi a gare ni. Amma ina roƙonka alfarma guda ɗaya, lalle kada ka sanar da ni abin da ka gani a cikin mafarkinka har sai a ranar da al'amari ya faru. Ko da jin wannan batu sai jikin sarki Uwaisul Ƙarni ya sanyi, domin bai so faruwa hakan ba don gudun kada ya hango abin da ba shi yake son gani ba. Amma sai ya ajiye zuciya ce, to shikenan ya kai babban masoyina, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Aba Huraira ya ce amin. Sannan suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai. Ko da Aba Huraira ya ga sarki Uwaisul Ƙarni ya fara gyangyaɗi daga zaune, sai ya masa sallama ya tafi zuwa nasa ɗakin. Fita Aba Huraira ke da wuya sai sarki Uwaisul Ƙarni ya miƙe tsaye alwala, sannan ya zo ya gabatar da nafila raka'a biyu. Bayan ya sallama sai ya ɗaga hannayensa sama ya roki Allah yana mai cewa, Allah ka nuna min matar da Aba Huraira zai aura a cikin barcina, kuma ka nuna min dukkan abubuwan alheri da kishinsu masu kusantar jama'ata da birnin mu gaba ɗaya. Ko da gama wannan addu'a sai sarki Uwaisul Ƙarni ya miƙe tsaye ya tafi zuwa kan shimfiɗarsa ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai dab da asuba. Yana farkawa ko ya tashi ya je alwala ya tafi masallaci, aka yi sallah tare da shi. Bayan an idar da sallah ne ana cikin yin addu'a sai sarki Uwaisul Ƙarni ya tuno da mafarkin da ya ajiye da daddare. Nan take al'amarin mafarkin gaba ɗaya ya dinga zuwa masa cikin ransa, tamkar a sannan yake mafarkin. Kawai sai aka ga hawa yana zubowa sarki Uwaisul Ƙarni daki daki, kuma ya kasa daina zubar da hawayen. Al'amarin da ya tayar da hankalin liman da sauran jama'ar da ke cikin masallacin kenan. Ma sauraron mu, ana za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai karantowa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.